Sharif, littafi na 51. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Sharif littafi na 51. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a hankali kuwa Hasina ta soma biye mata, suka soma aikata abin da suka saba cike da ƙaunar juna da wani irin shauƙi mai fisgar da hankali. Lokaci guda Hasina ta soma manta damuwar da ke tattare da ita, suka tsunduma kogin ƙauna masha'a suke yi son abin nan nasu. A littafin da ya gabata da idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu dawo cikin labarin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Wasa-wasa ciwo ne ya rafkar da Amra a cikin waɗannan kwanaki da suka shuɗe. Zazzaɓi mai zafi ne take fama da shi duk duk akan abun nan da Jabir ya yi mata. Ta tsorata da shi ba kaɗan ba, ta shiga firgici ba kaɗan ba. Duk yadda maman take kwantar mata da hankali tare da mata nasiha mai ratsa zuciya, amma abun ya faskara. Jikin nata ya ƙi daɗi, ta kasa cire abun a cikin ranta. Ita kanta maman ta fita daga cikin damuwa. Ta shiga damuwa dalilin wannan damuwan nata, tunda ta san cewa abun ya taɓa Amra ne sosai. Tana tausaya mata kasancewar halin da take ciki na lalura. Su kansu su Afara walwalansu ta ragu tunda suka ga yadda yayar tasu take fama da jiki babu daɗi. Ranar Monday ma mama ta ce ta haƙura kawai dai da aikin tunda jikin nata babu daɗi har yanzu. Ba zai yiwu a ce ta fita haka ba, gwara ta haƙura ko zuwa gobe ne ma sai ta je ta ce musu bata da lafiya ne. Amma Amra sai ta yi mata bayani cikin kurmancin nata, ta ce za ta iya zuwa kar ta rasa aikinta, ba ta son ma a kore su a rasa damar da suke da shi yanzu. Sai ta yi wa maman nasu murmushi cikin ƙarfin hali da nuna jarumta, take sake mata bayani ta yadda za ta fahimta, tunda kun san cewa mahaifiyarta ce tana fahimtar yaren kurmanci da take yi. Ta ji sauƙi ma za ta iya zuwa, ai ba wani damuwa, kawai dai rashin ƙarfin jiki ne da ke damunta, wanda kuma in tana samun tana ɗan motsa shi, haƙiƙa jikin nata zai ƙarfi. Duk da mama bata yadda ba, ba ta da yadda za ta yi, don ita ma tana gudun su rasa wannan aiki wanda da shi suka dogara a yanzu. Shi yasa ta saka ta a gaba sai da ta cinye tuwon da ta sayo mata a yanzu, sannan ta bata magani ta shanye shi tas, ta zuba mata sauran a jaka, ta yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da shi idan ta je can. Zuwa anjima sai ta sake sha. 1000 ta bata ta gargaɗe ta, ta siya wani abu akan ta ci, kar ta zauna da yunwa, babu amfani ta zauna da yunwa tunda ba lafiya gare ta ba. Murmushi Amra ta tana gyaɗa mata kai alaman ta ji daɗin yadda mahaifiyarta ta take bata kulawa. Sannan ta miƙe ta ƙarisa shiryawa suka fita da su Afara, tunda su ma sun gama shirin su za su tafi makaranta. Suka fita tare suka hau keke napep ɗaya, kasancewar hanya ɗaya ne za su bi. Bar su Afara za a fara sauƙewa kafin nan ita kuma a wuce da ita wurin aiki. Shi yasa Afara ta yi wa mai nafe ɗin bayani sannan suka shiga ya ja su. Har bakin makarantar su Afara ya sauke su. Suka fita suka yi wa Amra sallama suna ɗaga mata hannuwa akan ta dawo lafiya. Ita ma tana ɗaga musu hannuwa tana washe musu baki har ma suka tafi. Bakin kamfanin ya ajiye ta sannan ta sauka ta shige cikin kamfani da ɗan saurinta, kasancewar ta yi late. A lokacin da ta shiga ofis ɗinsu, sakatare shi ma bai zo ba, alaman ya yi late ne, amma ofis ɗin Hanif a buɗe yake, hakan ne ya bata tabbacin yana ciki, shi yasa ta nufi wurin tana sake maƙale jakarta da ke a hammata. Hannu ta sanya ta yi knocking, sai da ta jima ya bata izinin shiga sannan ta tura ƙofan ta shiga ciki. He is sitting on his chair facing her. Idanuwa ya zuba mata yana kallon ta har ta zo ma ciki ta zauna akan kujera. Bai ɗauke idanuwa akan ta ba saboda ganin yadda ta sauya masa a ɗan kwanaki biyun nan. Idan idanuwansa ba ƙarya suke masa ba, ya ga ta rame sosai kamar ma ta yi ciwo, har siraran labbanta sun bushe. Gefen bakinta ga huciyar zazzaɓi nan. Wani iri ya ji a ransa, duk bai ma tabbatar da cewar ga abin da ke faruwa da ita ba, amma har ransa ya ji damuwa da tausayinta matuƙa. Ita kanta yadda yake mata wannan kallon ya sa ta kasa cewa komai, illa sauƙi kanta ƙasa da ta yi tana mamakin irin kallon ƙurilla da yake mata. Hakan ne ya sa har gabanta ke faɗuwa. Haka kawai ta ji wani irin yanayi a tare da ita wanda ya sa ta kasa motsi tunda ta dukar da kanta a ƙasa bata sake ɗagowa ba. Amra ya kira sunanta cikin wani yanayi ba tare da ya daina kallonta ba. A hankali kuwa ta ɗago kanta ta zuba masa ƙwayar idanuwanta a cikin nasa. Sai dai kan tuni ta yi saurin ɗauke su saboda yadda ma ta kasa jure irin kallo da yake mata. Ta rasa wani irin yanayi ne ke buƙatanta, ke baƙuntanta a wannan lokacin. Sake magana yayi a hankali kamar yana tsoron wani ya ji, inda ya taso da jikinsa daga jikin kujera yana ɗaura hannayensa guda biyu a saman teburi tare da furta, "Ciwo kika yi ne haka? Na ga kin rame kamar kin yi ciwo. What's wrong with you?" Sai janyo memo da ke gabansa ya haɗa da bairo ya miƙa mata tare da furta, "Oya, tell me, me ke faruwa ne?"
Hannu ta saka ta ɗauki memon tare da ta ɗago ta kalle shi. Kamar ba za ta yi rubutun ba kuma sai ta soma rubuta mishi. "Bana da lafiya ne, amma na ji sauƙi." Bayan ta gama sai ta tura masa gabansa tana kallon sa. Karantawa yana dubanta, tuni face ɗinsa ta sauya cikin ƙanƙanin lokaci. Cike da tausayinta yake faɗin, "Ayya sorry, I did not know where you sick. Da na zo ma har gida na duba ki, kuma na san kina da number na. Me yasa to baki sanar mini ba?" Shiru ta yi tana dukar da kanta da barin kallonsa. "Kin yi shiru, tell me, ko dai bana da matsayin da za a iya ajiye number na ne?" Ya ƙare da ‘yar barkwancin, sannan yana son jin ma mai za ta ce masa. Yayin da ya sanya hannu a aljihu yana ɗauko wayansa ya sake dubanta da faɗin, "Kin yi shiru. Magana ta ta zama gaskiya kenan ko? Bana da muhimmancin da zaki ajiye layina." Murmushi tai tana girgiza masa kai alamar a'a. Numban ta ya nemo a wayansa yana miƙa mata tare da cewa, "Ni kin ga ma mai na rubuta a namban ki ko? Saboda matsayi da na baki, my sister na rubuta." Kallon wayan ta tana murmusawa, har zuciyarta ta ji daɗin sunan da ya sanya mata, bata san me yasa ba. Amma kenan maybe ma ban samu matsayin suna ba ko? Ko na san ma haka ma mata kuke yi. Don haka ma ina son ma sanin me aka sa min a sunana. Dan waro idanuwa ta tana dariya wadda ya bayyana jerin haƙoranta, sai kuma ta dukar da kai saboda kallon da yake mata cike da kunya. Maƙe kafaɗa ta yi da sauri, shi yasa ya bushe da dariya yana cewa, "Baki da gaskiya ko?" Rufe idanuwa ta yi da hannayenta saboda ta ji kunya ba kaɗan ba. Shi kuma sai ya yi shiru bai sake cewa komai ba, amma ya kafa mata idanuwa yana jin wani irin farin ciki a ransa. Bai san me yasa yarinyar nan ta tsaya mishi a rai ba a yanzu yake fama da tunaninta. Ji yake kamar ma su dawwama a haka saboda yadda yake jin nishaɗi idan yana tare da ita. Dago kan da ta yi suka da idanuwa sai ta yi saurin mayar da kanta ƙasa. Murmushi shi kuma yana cewa, "Please don Allah ki bani matsayi ko da yaya ne a zuciyarki. Ina son ki taimaka ki bani wannan matsayin. Duk sanda ma baki da lafiya irin haka ki yi ƙoƙarin ki kira na. Ko ba komai ma zan san yadda zan yi taimaka miki. Ba sai kin zo ofis ba a lokacin. I know daga ganin ki ma ba ki samu sauƙi sosai ba, amma kin zo aiki. Kar ki sake irin haka, kin ji ko?" Dago kai tai tana duban sa tare da gyaɗa masa kanta cike da girmamawa. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da furucinsa da kuma nuna damuwarsa akan rashin lafiyanta. Murmushi yayi mata yana duban agogon hannunsa, sai ya sake kallon ta ya ce, "Secretary he not come today and we have a meeting now. Za mu iya tafiya yanzu." Miƙewa suka yi a tare, ya soma yin gaba sannan ta bi bayan shi har zuwa hall ɗin da suka zo taro. Sai dai kan a tunanin Hanif zai ga Sharif ya zo since ya bar shi a gida ya ƙi ya biyo shi a lokacin, amma gashi kuma har yanzu bai iso ba. Yana can gida ya ɗaura wa kansa wata kalar damuwa akan Hasina, shi yasa da ya gaji da lallaɓawa ya taho abun shi ya rabu da shi. Yanzu kuma gashi nan za su yi meeting na amsar wasu sabbin kwangila but ma bai zo ba. Ba yanda Hanif ɗin ya iya, dole ma suka bi taro, suka ɗauki kusan awa 1 before ma suka samu suka kammala, kowa ya watse suka kama bakin aiki, kowa ya kama aiki, kowa ya kama abun da ke gabansa bayan an tattauna an tsaye da abun da ya kamata a yi a wannan aiki da suka samu. After Hanif ya tashi, bai bari Amra ta tafi ba, yau da kansa ya ce zai kai ta domin dai ya ga gidan nasu, ko dan idan wani abu ya taso sai ya zo gidan. Da farko ta ƙi ta amince since ba ta so hakan, amma da ya matsa mata dole ma ta yadda ta kasa ci gaba da masa musu. Haka ma ta haɗa komai sannan ta ɗauki jakarta ta saka shi akan hammatanta, ta bi bayansa zuwa bakin motansa. Gaba ya bata umarni akan ta shiga after ya buɗe mata mota. Bayan ta shiga ne ya ja mota suka wuce. Sai da ya fitar da motan ya daidaita ta akan kwalta sannan ya tambaye ta inda ma zai bi. Hannu ta sanya a jakarta ta ciro adres ɗin gidansu ta miƙa masa. Amsa yayi ya duba, ya san sunan anguwan a baki, but ma bai san ma ina ne anguwan yake ba tunda dai ba wai ya cika yawo ba ne, shi yasa ma tun asali shi ba ko ina ya sani a garin Kano ba. Don haka ma ya ce mata bai san hanyar da zai bi ba, amma ta riƙa nuna masa ko da ma da hannu ne sai ya je. To a haka ne ma suka ƙarisa anguwan nasu, ya tsayar da mota a daidai lungun gidansu. After ya dakatar da mota sai zuba mata idanuwa yana kallon ta kamar ma kar ya ɗauke ido a kanta. Ita kuma murmushi ta yi tare da yi mishi godiya da hannu tana shirin buɗe ƙofa ta fice. But tuni ya dakatar da ita wurin furta, "Har yanzu baki bani wannan matsayin naki ba ko? Please dan Allah ki bani mu gani." Kallon fuskar ta yi ganin yadda ya kafe ta da kallo, shi yasa ta yi ƙoƙarin ciro waya daga cikin jakarta. Zaro jakar ta yi a hammata before ma ta buɗe ta ciro ‘yar ƙaramar wayanta da ta ji jiki ta sauya kamanni tamkar ba handset ba. Sanadiyan hakan ne yasa har yanzu take tare ma da wayan ba tare da ta sayar da ita ba.
Miƙa masa ta yi a kunyace. Ya amsa yana duba wayan ɗin. Murmushi kawai yayi a zuciyarsa yana furta, "Allah sarki, baiwar Allah. Maybe saboda yanayin wayan ne ma yasa ma ta ta nuna min." Sai ya ɗauki wayan sama da ke ajiye ya soma buɗewa. Bayan ya buɗe, ya cire SIM card ɗinsa tare da buɗe nata ita ma ya ciro. Tana kallo ya sauya layin ciki ya saka nata a babban nashi. Bata iya ce mishi komai ba har ma sanda ma ya miƙa mata wannan waya, amma kuma ta kasa amsa. Sai ma idanuwa da ta zuba mishi dan ma bata fahimci ma me yake nufi da canza layinsa zuwa tata wayar ba. "Karɓi mana, na baki ne, ki amfani da nawa, ni zai fi miki aiki, kin ji? Wannan kuma sai ki kyautar ta." Ya haɗa da natan ya miƙa mata. Ganin ta ki amsa still da shi yasa yayi maganar in serious face. A sanye ta saka hannuwa ta amsa wayoyin tare. Bata da bakin magana shi yasa ta yi shiru, godiya ma ta kasa yi mishi don ma bata san ma me za ta ce mishi ba. "To zan wuce, but insha Allah tunda na ga gida wani lokacin zan rinka zuwa ina ɗaukar ki kawai. Since hanyar mu ɗaya ai, ba za ta bani wahalan zuwa ba." Kallonsa ta yi suka da idanuwa, sai ta yi mishi murmushi tare da ɗaga hannayenta ta so mai masa godiya, tunda kun san bata magana. Duk da shi bai fahimci me take cewa ba, amma ya gane kamar godiya take masa. Ya ce, "Karki damu, yanzu ai kin zama ƙanwata, komai kike so ma ki min magana kawai kanki tsaye zan yi miki. Yanzu ki tafi, kar a ji ki shiru, sai gobe in mun haɗu ko?" Hannu ta saka ta buɗe mota, tana shirin fita ta hango Jabir ya fito lungun gidan nasu yana layi, irin tafiyar nan nasa na wanda ya in mutum ya riga da ya gama shawuwa ya gama buguwa ya fita a hayyacin shi, to irin wannan tafiyan yake yi. Da sauri ta dakata, nan da nan gabanta ya fara faɗuwa, sai ta diririce lokaci guda ta mayar da ƙofa ta rufe tana zare idanuwa. Mamaki ne ya kama ni ganin yadda ta ruɗe lokaci ɗaya. Inda take bi da kallo ya bi da idanuwansa yana kallon Jabir da ya zo ya gifta ta wurin mota bai ganta ba, sai ya kuma mayar da kallonsa gare ta ganin yadda ma take sauƙi ajiyar zuciya kamar ma wacce ta yi gudun tsere. Alaman tsoro ya bayyana a tare da ita. Bude baki ya ce, "Lafiya Amra? Me ya faru ne?" Saurin kallonsa ta yi a tsorace tana kankame jikinta cikin yanayin da babu natsuwa tare da ita, ta soma girgiza mishi kai alaman babu komai. Sai kuma ta buɗe ƙofa ta fice da sauri ba tare da ta waiwaya ba, ta nufi hanyar gidan nasu da ɗan saurinta har da haɗawa da gudu. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba ma Hanif ba. Duk yadda aka yi akwai wani abu da ke damun Amra wanda ganin wannan mutumin ya haddasa mata shiga ruɗani a nan take. Duk ta sukurkurce babu natsuwa tare da ita. Shiru ya ɗan yi na wani lokaci ya gaza tafiya. Actually har a cikin zuciyarsa ya damu da ita a ɗan kwanakin nan da tunaninta yake kwana yake tashi. Ji yake tamkar ma ya so santa ne a cikin zuciyarsa, amma har yanzu ya kasa gaskata wannan maganan. Idan har son ta yake yi, ta ya ma zai fara isar da saƙonsa a gare ta? Wani irin soyayya za su yi ita tana kurma? Ta ina ma zai fara soyayya da ita? Gaskiya yana matuƙar jin ta a ransa, ko da soyayyar ne ma bai san ma ta inda za a fara ba. Shi yasa ma ya ba ma kansa lokaci don ya gane shin da gaske ne soyayyar ta ne a cikin zuciyarsa ko kuma tausayi ne kawai. Duk da natsuwarta da kamun kansu suka ja ra'ayinsa gare ta har ma yake iya jin wani abu a tare da ita. Tana da shiga rai ba kaɗan ba, komai nata ya yi mishi domin dai ba ƙaramin burge shi take yi a rayuwa ba. Motansa ya ja ya nufi hanyar gida, ransa duk ya bi a jagule da tunanin halin da zai shiga har ma ya bayyana mata da tunanin halin da zai shiga har ma ya bayyana ta a gaban iyayensa. Me zai faru idan sun san tana da lalura na rashin magana? Har ya kai gida yana wannan tunani, Amra tunaninta ya tsaya mishi a rai ba kaɗan ba. Wai zan ce tunani, wai na ce turare, kai. Momi da Sadiq ya samu a falo suna zaune suna ta kallo. After ya shiga sai da ya samu wuri gefen Sadiq before ma yayi wa Momi din sannu da gida. Sadiq shi ma yayi masa welcome back. Momi bayan ta amsa take cewa, "Yau Sharif ya kuka yi ne? Naga kaman bai je aiki ba. Ban san ma me ya faru ba. Yau ya ki zuwa, ya wuni a ɗaki. A tunani na ma bai da lafiya ne shi yasa. Amma ni na tambaye shi sai ce min wai lafiyar salau. Kawai dai baya jin zuwan aikin ne. Daɗin kuma ya yi masa magana amma ya ki zuwa. Na san me bi ma fa ya faɗa maka ko wani abun ke damunsa. In har wani abun ke damunsa to ina sauraron ka faɗa min." Kallon ta ya ce, "A'a momi, bai sanar min komai ba. Ni ma dai kan na zuba ido in ga ko ma zai yi, but ma na ji shiru. Amma na san lafiya, me bi ma gajiyan Australia ne bai huce ba shi yasa ya ce ba zai je aiki ba." Ya ƙare maganar da ɗan murmusawa tunda kun san cewa wannan gidan gidan 'yan murmushi ne in ka cire Sharif wanda baya dariya.
Inda Momi kuma ta taɓe baki tare da mayar da hankalinta akan TV, take cewa ta yiwu tunda tun jiyan ma a haka ma ya dawo babu walwala, daga can ma ya samu matsalansa, zai juya mana shi a nan. Wannan ai kuma ba wurin da zai sauke matsalarsa ba ce, tunda a can ya samu matsalarsa sai ya ci gaba da riƙe abunsa. Dariya Hanif yayi yana miƙewa ya nufi hanyar sama. Momi, ina Daddy ne wai? Yanzu na ya fita wallahi, ina tunanin ma wurin Dr. Umar ya tafi, dan ma da shi na ji suna waya a lokacin da zai fita, mai bi wurin shi ya je. Okay, ya ce yana wucewa sama. Ɗakin su ya nufa, ya tura ƙofa ya shiga da sallama. Sharif da ke kwance a saman dogon kujera, daga shi sai singileti da gajeren wando, idanuwansa a rufe, ya nannaɗe hannayensa a ƙirji kamar mai barci. Sai dai kan jin sallama Hanif ɗin ne ya sa shi buɗe madaidaiciyar idanuwansa masu cike da damuwa, kana ganin su ka san yana cikin damuwa. Har sun kaɗa sun yi jajir saboda tunanin da ya sanya kanshi ya ƙwazazzafi zuciyarsa da ita. Bai amsa mishi sallaman ba, illa bin shi da kallo da ya kamar ma yana neman wani abu a jikinsa wanda zai fahimta. Shi kuma zama ya yana ijiye jakarsa tare da furta, "Wash Allah na, na gaji wallahi, aiki babu daɗi. Shine ka ƙi zuwa ko?" Ɗauke kansa yana mai mayar da idanuwansa ya rufe, tare da ƙoƙarin juya kwanciyarsa ya juya mishi baya. Wai broda, ba za ka cire damuwar yarinyar nan a tare da kai ba? Ban san me yasa baka bi ka damu kanka da ita. Since ka gano wannan laifin mai girma, duk da ma na san abun da ciwo, yanzu mataki ya kamata ka ɗauka. Ko rabuwa ko kuma ka yi haƙuri ku ci gaba daga inda kuka tsaya. Tunda dai na san soyayya da kake mata ba zai sa ka rabu da ita ba ko? Ya ƙare magana da son jin ma mai zai faɗa mishi a lokacin. Ai kuwa tuni Sharif ɗin ya tashi zaune yana faman kallonsa. Fuskarsa cikin damuwa kamar zai yi kuka ce, tabbas ba zan iya rabuwa da Hasina ba. But abun da ta yi min ya matuƙar ciwo. Cause ban taɓa expecting haka daga gare ta ba, amma kuma har yanzu bata kira ni ba. Ina ta zaman jiran kiranta domin dai ta bani haƙuri, amma shiru. Dariya Hanif yayi, wai kana nufin ma sai ta baka haƙuri sannan ma zaka haƙura? Menene amfanin hakan to? Wani kallo Sharif ya watsa mishi before ya ce, saboda girman laifi da ta yi min mana. Kana tunanin ni zan bi ta duk da wannan laifin, but ma ni zan sake bibiyan ta har na koma mu'amala da ita? Duk da ina son ta, amma wallahi hakan ba zai hana na hukunta ta ba. Wallahi da zan iya rabuwa da ita ko da tuni na rubuta mata saki. Domin dai zuciyata ba za ta iya samun sukuni ba tunda ma na kama ta tana ma cin amana ta. A ɗan wannan lokaci ji nake kamar ma zan mutu saboda baƙin cikin abun da ta yi min. Amma na kasa cire ta a rai. Ina son Hasina, son da bana tunanin zan iya yi ma wani ita. Sai buga tagumi yayi shiru, idanuwan nan nasa sun kaɗa sun yi jajir tamkar garwashin wuta. Shiru Hanif ɗin yayi yana kallon sa, yayin da ra'aransa haƙiƙa yana tausayin ɗan uwan nasa. Wai wannan wace irin soyayya ce? Shi a ransa san ma baya son Hasina da Sharif ɗin, domin har ga Allah bai ga dacewar su ba. Ya fi ganin dacewar su da Maryamu tun sanda ma ya so maganinta. Ita ce za ta fi dacewa da shi. Ko dan ma tausayinta da yake ji, tana fama da dakon soyayya wanda ma babu ita a gabansa. Yana jin har abada in har ma akwai Hasina, tabbas ba zai taɓa son Maryamu ba. Kamar yayi mishi magananta, haka kawai yake ji, amma kuma sai ya fasa, gwara ma ya bar shi ma da abin da ke damunsa kawai. Amma shi a ganinsa mai ya rage kuma in har ma ya samu Hasina da wannan cin amanar, ai bai kamata ya ci gaba da santa ba, tunda zina ta aikata, ta ba wa wani kanta bayan shi. Ko dan ma wannan ya ci a ce soyayyarta ta fice daga ransa, amma kuma wai zaman jiranta ba shine, wai yana zaman jiranta ba shi haƙuri. Oh ayya ya ilahi. Lallai kam Sharif ya yi nisa, nisan ma da baya jin kira. A cikin kwanakin nan Sharif ɗin ya zauna da damuwar jiran kiran Hasina kamar ma yadda yake hasashen za ta neme shi ta ba shi haƙuri. Amma abun mamaki shiru-shiru babu kiranta, ita kuma tana can cikin wani hali a lokacin tun mafarkin da ta yi na gane-ganen mutane, yanzu kuma abun sai ya zame mata jiki. Abubuwa da take gani a mafarki sun soma tsorata ta ba kaɗan ba. Tun tana ɓoyewa saboda abun da yana ɗaure mata kai, saboda yanayin mafarki da kullum ta kwanta sai ta ga mutane suna shan jini, ana yanka mutane, ana zuba jini a ba su. Suna sha suna waƙe-waƙe da sirkulle-sirkulle. A firgice take a kwanakin nan. Ga Nana da take gani a cikin mafarki. Ita ma tana tare da mutane irin waɗannan mutane masu shan jini. Ita take kamo ta ma koyaushe ta bata jinin nan ta sha, kuma ma bata taɓa mata musu ba. Abun ya so matsorata ta, shi yasa ma ta kasa ɓoyewa ta sanar da Nana abun da take gani a mafarkinta. Nana kuma ta yi murmushi ta ce za ta faɗa mata sirrin da bata sani ba a yanzu. Don haka ta zauna ta feɗe mata biri har wutsiya na sanya ta a ƙungiyar su da ta yi na Secret Society. A cewar ta, saboda tana son ta da ƙaruwa, komai take so a ƙungiyar za ta samu, hatta Sharif in har tana so Ta sarrafa shi ta yadda take so, to wannan damar ta ne. Duk abin da take so za ta mallake shi in har ma za ta iya yi wa ƙungiya biyayya, duk abin da ƙungiya ta ce ta yi za ta yi, to shikenan. Hasina ta ruɗe da ta kiɗime da jin wannan bayani na Nana, hankalinta ya yi matuƙar tashi wanda ya sa lokaci guda ta faɗi ta suma saboda tsananin firgici da jin abin da ya fi ƙarfinta. Ƙwaƙwalwanta ta gaza ɗaukar halin da take ciki, wai ita ce a ƙungiyar Secret Society. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na 52 domin jin yadda za ta kasance.